Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa. A ku sani, a koda yaushe wannan tasha tana zuwa muku da al'amura ingantattu, ma'ana ilmantarwa da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau ma gashi malam zai ci gaba dangane da ainihin Daily Horoscope, saboda ainihin samarwa da al'umma mafita a rayuwarsu. A ku yi amfani da wannan dama, za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani ta akwatin talabijin ɗinku don turo saƙonninku da kuma tambayoyi akan yadda aka saba. A ba zan cika ku da surutu ba, a akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Qala ta'ala: Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, a yau za mu yi bayani akan bayanin da muce za mu yi a baya na shigan Uranus a burjin Jauza'a. Ita Uranus wata duniya ce a cikin duniyoyin nan da muke da shi. Malaman geography sun san ta. Yawwa, ma'abota malaman kimiyya sun san duniyar Uranus. Shi kuma Jauza'a burji ne. A astrology ana kiransa da Gemini. A ɓangaren da dama muna da hisabin kala biyu ne, muna da kamariya, shamsiya. Kamariya na musulun na Larabawa, shamsiya na Turawa. To kuma dukkansu sun karkasu. Yawwa, to mu kanmu namu na Larabawa muna da sharƙiya da garbiya. To shi wannan Uranus ba shi a cikin hisabi ta Larabawa. Yawwa, ba shi a ciki. Shi wannan akwai new modern, akwai old modern na hisabi ɗin. To wannan yana daga cikin, ita Uranus tana daga cikin duniyoyin da aka ce an samu ƙarin yawansu. Irin su Neptune da sauran irin Uranus da Neptune. Ina ga kamar su kenan ko kuma sun fi haka. To haɗuwar Uranus da Jauza'a, wato Gemini in astrology. Tauraron Uranus ya shiga cikin burjin Hutu tun ranar 7 ga watan Juli, July kenan, 2025. Tauraron Uranus ya shiga cikin burjin Hutu, amma ba zai fita ba sai nan da shekara 8 da zai fita. Wannan haɗuwar za ta ba da abubuwan mamaki da yawa. Wannan haɗuwan a duniya. Za a ga abubuwa da yawa na mamaki a duniya. Da kuma abubuwa wanda suke na ban takaici.
Subhanallah.
Da abubuwa wanda suke na damuwa da kuma abin da suke na farin ciki. To, ya shiga ranar 7 ga watan 7. Zai yi ruju'i ranar 6 ga watan 9. Zai yi ruju'i ran 6 ga watan 9, zai fita daga Jauza a ranar 23, 23 May 2033. Kaga ina ga zai ɗauke mu shekara wajen 8 kenan.
Lallai kam.
To abin da zai ɗauka kenan. A kaɗan daga cikin halayen mai burjin shi wannan mai kaɗan daga cikin halayen mai wannan burji na Jauza'a. Mai wannan burji na Jauza'a mutum ne mai sauri. Mutum ne wanda yake mai sauri, kuma akwai ma'ana duk abin da za a yi ana yin sa cikin sauri, za a yi shi ba tare da ɓata lokaci ba. A duk abin da ake so a isar da wani buƙata yanda ake buƙata, to in ka sa Jauza'a za a same shi. In Allah ya yarda, ba tare da wani matsaloli ba. Yawwa, shi ne yake wakiltar ba da labarai. Duk abu da yake na yaɗa labarai ko ba da wasu labarai, to in a samu Jauza'a To za a samu nasara ta nan. Sannan mutum ne wanda yake da ban sha'awa a cikin mutane. Sannan yana da farin jini sosai, ba kowa yaka kai su farin jini ba. Sannan suna da ƙarfi sosai a cikin burjai. Zai wahala ka ga wani burji ya juya su in dai ba da girmamawa ba.
Na'am.
Ba a juya su da rashin girmamawa ko rashin martaba.
Na'am.
Ba sa juyuwa. Sannan kuma amma in dai za a martaba su a girmama su, to za ka gan su masu sauƙin kai.
Sarki.
Yawwa. Sannan mafi yawancinsu suna da cikar hankali. Amma wasu daga ciki, tunda jauza'an fuska-fuska ne.
Na'am.
Ana samun wanda suke da yawan canza magana. Akwai wanda a cikinsu za ga daga sun yi magana ba wuyan sun canza.
Subhanallah.
Ga magana yadda take gaskiya sai a canza ta zama ba gaskiya ba. Ko ga abin da ya dace sai a canza shi a launa abu, kana ji kana gani.
Subhanallah.
Yanzu za su faɗa magana daidai, an jima kaga sun faɗi ba daidai ba.
Yawwa.
Akwai wannan fuskokin a jauza'a. Inda a jauza'an muna da fuska uku.
Na'am.
Akwai masu amana sosai a cikinsu. Lallai kam, musamman in sun samu tarbiyya mai kyau.
Na'am.
Zai wuya ka ga wanda ba su, wato su jauza'a ko da siyasa za a yi ana so a sa su a ciki.
Na'am.
Saboda ko duk abin da za a launa a ja hankalin mutane to za su iya yi.
Na'am, akramakallah.
Yawwa. Duk abin da za a ja hankalin mutane, irin zantuttuka na 'yan siyasa, a yi ruɗi, a yi wannan, a haɗa ƙarya da gaskiya, to an samu jauza'a zai iya isar da wannan saƙon.
Subhanallah.
Yawwa. Sannan tauraron Uranus shi ne tauraro mai wakiltar juyin juya halin rushewar al'amurka da kuma yawan tashin hankali da kuma ya tawaye tsakanin talakawa da shugabanni.
Subhanallah.
Yawwa. Duk za a sassame su a cikin wannan.
Na'am.
Za a samu wasu abubuwa da muka faɗa a cikin watanni biyun nan.
Na'am.
Wasu kuma a cikin gabaki ɗaya dai a dai cikin shekara 8 ɗin nan da muke za mu shiga.
Na'am.
Ko in ce shekara 8 daga yanzu zuwa shekara 8. To abubuwan nan da muka faɗa za a yi ta ganin su ɗaya bayan ɗaya.
Allah sarki.
Za a yi ta ganin su. Za a fuskanci yawan tashin hankali, sai dai a tara abubuwan da addu'a. Saboda babu abubuwan da addu'a baya kawo sauƙinsa ko ya canza shi.
Gaskiya ne.
Za a samu tawaye tsakanin talakawa da shugabanni.
Na'am.
Sannan kuma za a samu canje-canje da neman 'yancin kai da kuma neman wato sahihancin al'amurka. Duk za a same su a cikin wannan shekaru 8. Sannan za a samu ƙirƙiran sababbin abubuwa na ci gaba. Talakawa za su yi ta neman 'yancin kai da kuma ƙirƙiran sababbin abubuwa na ci gaba da za a fuskance su cikin wannan shekaru 8 ɗin.
Na'am.
Shi ne yake kula da abun da yake ingantacce a rayuwar ɗan adam. Wannan haɗuwa da aka samu. To a halin yanzu tauraron Uranus yana ɗaukar shekara 82 kafin ya tamanin da tamanin, shekara 82 kafin ya zagaye burjai 12.
Na'am.
Yanzu ba zai sake kewaya ba idan ya cinye 8 ɗin nan, to sai nan da shekara 85. To yana ke a cikin shekara yana ɗaukar shekara 82 kafin ya zagaye burjai 12 da muke da su. Da yawan mutane ba kowa ne yake kai adadin wannan shekarun ba da za mu faɗe su.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wasu dai yanzu shekarunsu ya tura, kuma ko yanzu a haifi yaro kafin ta kewayo ba kowa zai kai shekara 80 ba a duniya.
Gaskiya kam.
Kaga ba kowa ke gani ba.
Gaskiya.
Yawwa. Sannan kuma a yanzu rabon da Uranus, wannan Uranus ya haɗu da Jauza'a
Na'am.
tun 1940.
Na'am.
Kaga shekara 85 kenan.
Subhanallah.
Rabon da ai wannan samun irin wannan shekara.
A taƙaice dai rabonmu da irin wannan shekaru 8 da za mu yi su a yanzu.
Na'am.
Shekaran mu 85.
Kai.
To lokacin da Uranus yake burjin Jauza'a aka yi yaƙin duniya na biyu.
Na'am.
Eh, tabbas a wannan haɗuwar da Uranus, tabbas a nan aka a wannan lokacin aka yi yaƙin duniya na biyu, in dai ba kure muka yi ba.
Na'am.
Eh, lallai a wannan zai zamo a wannan lokacin ne yaƙin duniya na biyu.
Subhanallah.
To a wannan shekaran za a haifi manyan mutane.
Na'am.
Eh, cikin wannan shekaru 8 ɗin za a haifi manyan mutane a cikin shekaru 8 ɗin. Wanda za su riƙe duniya, za su zama manyan shugabanni a duniya.
Na'am.
Kuma za su zama wa'azi mai wuyar mantawa ga al'umma. Sannan kuma za a samu canje-canje kala-kala a cikin waɗannan watanni 2 da muke cikinsu, da kuma shekaru 8 da za mu dosa.
Na'am.
Masu neman haɓaka kasuwanci su yi ƙoƙarin haɓaka shi domin za su samu nasara sosai.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
Haka nan masu tallace-tallace a kasuwanni su ma za su ɗaukaka idan sun ƙirƙiri harkar, idan sun haɓaka shi. Da masu ƙirƙirar harkar watsa labarai, irin buɗe gidajen talabijin, buɗe gidajen rediyo, gidajen TV, buɗe fara wasu fina-finai, irin harkoki na sadarwa.
Na'am. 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 Na'am.
Abin da suke kafofin sadarwa, to lallai su fara shi musamman a cikin wata biyun nan su fara shi, domin duk wanda suka fara musamman a wata biyun nan, to al'amarin zai miƙe ya tafi yadda ba a zato.
Alhamdulillah.
Kuma yana da kyau masu buɗe harkokin buɗe gidan TV da rediyo da harkokin social media za su iya fara shi yanzu, su inganta shi ko kuma su fara shi.
Na'am. Na'am.
Idan an fara a inganta, in ba a fara ba a fara.
Na'am.
Kuma magana ƙarama za ta zamo hargitsi tsakanin al'umma in dai ba a kai hankali nesa ba.
Subhanallah.
Sannan kuma masu buɗe banki don tarin kuɗi ko buɗe wani asusu su ma su fara shi.
Na'am.
Su ma za a samu alkhairi.
Na'am.
Sannan labarai na ƙarya za su haɗu, za su yaɗu sosai a kafafen watsa labarai. Sannan za a ƙirƙiri sababbin rigingimu a cikin al'umma. Allah shi kyauta.
Amin.
Wanda za su tada hargitsi sosai sosai. To kaga wannan dai muna faɗa ne ba don wani abu ba, saboda a tara abubuwan da addu'a.
Gaskiya ne.
Idan aka samu wannan, kaga duk abin da yake addu'a, to kaga mutum zai ƙara, Allah zai kawo sauƙin al'amurka.
Na'am.
Abin da yake muƙaddari ne, to za ka ga Allah ya kawo sauƙinsa.
Insha Allah.
Maimakon abu ya zo ba a san da shi ba.
Tabbas.
Duk abin da a san da zuwansa, to kaga za a tare da ko an ga gashi ya fara.
Na'am.
To kaga sai mutane su natsu su sa addu'a.
Gaskiya kam.
Yawwa. Kan mutane zai ƙara wayewa game da harkar ƙirƙire-ƙirƙire.
Na'am.
Za a ƙara samun wayewa. Mutane za su samu ƙarin fasaha a wajen ƙirƙiro sababbin abubuwa.
Na'am.
Masu son buɗe account kamar yadda muka faɗa, yana da kyau su za su buɗe. Domin za su samu alkhairi.
Na'am.
Duk masu son su fara harkokin canjin kuɗi ko wani asusu, su ma za su fara kamar yadda muka faɗa.
Na'am. Na'am.
To mutane za su farka kan abubuwan da ake sa su a duhu. Da yawa akwai wanda suke sa mutane a cikin duhu, abun da ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
To lallai zai daga wata biyun nan abin da ya shekara 8 ɗin nan, to asirinsu zai ta tonuwa.
Alhamdulillah.
Mutane za su yi ta wayewa su gane wannan hanyar da a ɗora mu ba daidai ba ce.
Subhanallah.
Zaluntar mu ake da sauransu.
Na'am.
Yawwa, cututtuka za su ringa yawan tashi.
Subhanallah.
Wasu kuma sababbi za su iya fitowa, sannan kuma duk yawanci wannan abubuwan duk ƙirƙiran su ake yi.
Subhanallah.
Mafi yawanci ƙirƙiran su ake yi.
Na'am.
Wata manufa, saboda ana ƙirƙiran su ne saboda wata manufa.
Na'am.
Irin su asma da ciwon ɓarin jiki da ciwon suga da tarin TB, shine tarin fuka kenan, da pneumonia, sai sikila da sauransu.
Na'am. Na'am.
Za su dinga yawan tashi akai-akai, kaga sai a dage da addu'a.
Na'am.
Sannan kuma akwai wasu cututtuka da za a ƙirƙire su suma daga gabas ta tsakiya na duniya.
Na'am.
Su ma za su taso.
Allah shi kyauta.
Amin.
Sai dai a yawaita addu'a da salatin Annabi dan Allah ya kawo sauƙi. Babu abin da addu'a baya canza shi ko kuma ya kawo sauƙi a kai.
Lallai kam.
Sannan za a yawaita samun ayyuka gama gari wanda 'yan siyasa za su ƙirƙira don wata manufarsu. Za su dinga yaɗa bayanai wanda yake ba gaskiya ba. Musamman don su cimma burukansu na siyasa.
Allah ya sa mu dace.
Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Inda muka fahimta, insha Allah.
Allah ya amince mana. To masu kallon mu, kun sani cewa a wannan shiri kafin mu karkare akan duba ainihin waɗanda suka yi tambaya. Insha Allahu masu tambaya akramakallahu akan ainihin aure, akwai wanda ya tambaya akan auren Usmanu da Sadiya. Ya wannan aure zai kasance?
Alhamdulillah, shi auren Usmanu da Sadiya aure ne wanda yake mai albarka. Musamman a ce Usmanin odan kaya yake yi ko kuma malami ne ko kuma dai mai harka na fim da dai makamancin haka. To Allah ya sa da zai samu tarin mabiya kuma za a samu ɗaukaka.
Alhamdulillah.
Sai dai kawai matan za ta dinga so dole sai ya bi ra'ayinta.
Subhanallah.
Ko shi ya dinga so dole a bi ra'ayinsa. Wannan saɓanin ra'ayi shi yake kawo rashin zaman lafiya a auren. Lallai kam.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallah, ga wani tafin hannu wanda na ga an turo shi amma ban tantance mace ne ko namiji ba. Da haka yana son ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke bibiyansa.
Eh to, shi dai mai wannan hannu yanzu batu ne na aure ya sa a gaba. Yana son aure sosai kuma zai dinga tunani akan auren.
Subhanallah.
Sannan kuma Allah zai jarabce shi da yawan mantuwa. Sai ya samu fahami a yi amfani da shi saboda yawan mantuwa ɗin.
Subhanallah.
Sannan kuma zai fuskanci matsaloli na 'yan uwa. Shi ma akwai wannan.
Subhanallah.
Sannan kuma akwai maganganu na cinikayyan gida zuwa fegi da za a yi ta yi. Ƙila ko za a sa shi a ciki ya samu nasa. Amma yana da kyau ma ya shiga sabga. Tunda na ga yana da abinci a ciki.
Allah sarki.
Lallai kam.
Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma yana da tarin maƙiya. Lallai yana da matsaloli yayin na jinya, amma maganin gargajiya zai sha. Insha Allah za a samu waraka.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Sannan shi ma kuma ga 'yan uwa nan duk babu lafiya.
Subhanallah.
In Allah ya da damuwoyinsa Allah zai yaye masa.
Subhanallah.
Insha Allah. Sai dai akwai wata yarinya da zai soyayya da ita, tana da jin kai. Allah ya samu dace.
Amin. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Amma kamar yadda kuka sani cewa za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a don ku yi wa malam magana ta WhatsApp ko ku kira shi kai tsaye don yi masa bayanin abin da yake damun ku, ko kuma ku turo tafukan hannayenku. Sannan kuma wannan cibiya ta ainihin Mubarak M Sani TRK takan ba da tallafi da taimako na ainihin magungunan cututtukan da suke ainihin addaba al'umma a cikin mutane. A kamar misalin cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana da ake ce mata ƙanjamau, ko mutum yana ainihin yin luwaɗi ya gaza dainawa, to za ku iya amfani da wannan dama ku yi malam magana, insha Allah za a samu waraka. Da sauran cututtuka, sanyi ko basir da kuma wasu abubuwan da ba a san me suke damun ka ba, shafar aljanu ne ko a san mu aka yi maka, in Allah da in dai kai malam magana za ka samu waraka. Kana za ku iya amfani da wannan dama don yi wa malam bayani a irin wane gari za ku je ko kuma wace sana'a za ku yi. Sannan malam yakan yi zobe na hadimi, sannan kuma akan yi zobe wanda za ka samu fatahi da kariya da dai sauran dukkan abin da kuke da buƙata za ku iya tambayan malam. Sannan wannan tasha tana ainihin a kawo muku shirye-shirye daban-daban na faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.